Masu neman mulki su roƙi Allah cewa in mulkin nan alheri ne gare su da kuma al'umma, ya Allah ka tabbatar mana da shi. Ya Allah, in wannan mulkin nan kuma sharri ne, domin yana iya zama sharri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku nemi mulki domin baƙin ciki ne da hasara ran tashin kiyama, baƙin ciki da kuma nadama ranar tashin kiyama.
To ta zai zama baƙin ciki da
To domin kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. In mutum ya je shi ba kowa ba, ya zo talakan shi, hisabin shi na da sauƙi. Ka yi sallah, na yi sallah, ka azumi, na azumi, hisabin shi na sauƙi. Amma in an ce kai ra'in, kai mai kula da mutane ne, mas'ulun, za tsayar da kai, to ya kai gudanar da al'ummar mutane? Ma'anar shi fa, in kuɗin baitulmal kake rabawa, sai kowa ya samu kafin kai ka samu, sai kowa ya samu maganin asibiti kafin ka je asibitin gwamnati ka samu fa'idar gwamnati, sai dan kowa ya karatu kafin ɗan ka yi karatu. To.
To Allah gafarta malam, wannan yanzu a cewa daidai da yanayin salon shugabanci da ake yi musamman a ƙasar nan.
Na shi yasa mutane su bar kwaɗayin neman shi, sai dai in waɗansu suka tura su aka ce dole sai ka yi. Ba wai lalle sai an samu irin Umar da Abubakar ba, a'a, domin kowane irin mutane da irin wanda ya dace da su. Amma ya zama dai mutane ne ke so ka yi, kuma mutane za su baka haɗin kai in sun so ka yi, sannan kuma Allah zai taimake ka. Amma in kai ne ka ce lalle sai ka yi da ƙarfi da yaji, to in an baka ma, to Allah zai wahalar da kai, ya baka da mulkin ya wahalar da kai. Shine muke samu a cikin duniya yanzu. Kuma yadda suka nuna cewa sai wane ya yi, ba wai kuma 'yan siyasa irin su wanda suke ake cewa abiya rima a me?
A sha kiɗa.
A sha kiɗa, a'a, ba su ba, don su suna neman mulkin ne don su hau kamar matakala don su ci duniya. Mutane masu hankali, mutane dattijan ƙasa, irin da wanda aka kansu da natsuwa da kintsi, suka ce wane ka je ka yi, to wannan mutum sai je.